Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Jama'a, wataƙila kun taɓa ganin wannan abu, wataƙila kuna so ku koya ku ga yadda ake yi, ko kuma maybe kun iya amma kuma ba ku san ta yadda ake yi yake yin yawa haka ba dankali. Wannan dankalin dai dankalin Turawa ne, yadda ake yin nomansa a cikin wani tsari da ake ce masa home garden, wato yin noman gida. A gida za ka iya yin noma, ka noma dankali, ka noma salak, alayyahu da sauransu duka a cikin abubuwa waɗanda ba su da gurare isasshe da za su iya yin noma. Haka zalika ta wannan hanya za ka iya samar da abincin da za ka riƙa ci ko wani sinadari na abinci da za ka riƙa ƙarawa a cikin abincin gidanka da iyalinka ku riƙa ci kuma kusan tsawon duka shekara. Ba iya dankalin Turawa ake wannan ba, dankalin Hausa ma ana iya yi masa kuma a samu da yawa. Wannan noma yana da riba matuƙa sosai, sai dai dabarun yinsa ne ba kowa iya ba, in kuma ka iya ma ba lallai ka san yadda ake yin sa da yawa haka ba. To jama'a, albishirinku, dama ta samu. Kafarmu ta ilimin noma da kiwo za ta ba da training 29 zuwa 30 ga wata a kan noman waɗannan abubuwa guda biyu da za ku yi su a gida. Za ku iya biyan kuɗin training cikin sauƙi, ₦500 ne a kan account number da ke nan tare da kuma tura shaidar biya a kan lambar wayar da ke nan. Muna fata hakan zai amfanar da ku kuma hakan zai sa ku farin ciki ya taimaka wajen rage buƙatunku na harkar abinci. Bissalam.